إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 1 ga watan Dilkada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 12 ga watan shida shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai komi ya sake dawo da mu a daidai wannan lokaci da muke karatu cikin wannan littafi Miyateni Su'alin fil Aqida na babban malami a Sheikh Hafiz bin Ahmad Ali Hakami, Allah ya masa rahama. Littafi da ya ƙunshi tambayoyi guda 200 da amsoshinsu dangane da abin da ya shafi aƙidar Islama. Wannan shine karatunmu na farko bayan dawowa ko bayan hutu da muka yi sanadiyan azumin watan Ramadana. Muna fatan ibadun da muka yi Allah ta'ala ya amsa mana, kurakurai ya yafe mana, ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Mun kwana a tambaya ta 106 ne, tambayar da ke magana akan alamomi na tashin alkiyama a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya tuna mani cikin abubuwan da muka tafi hutun azumi da shi, cewa idan Allah ta'ala ya sa mun dawo, muna duba yiwuwar sanya wani littafi na babban malami Muhammad La'arifi, Allah ya tsare rayuwarsa don ina ga yana nan da ransa. Littafi da ke bayani akan wato alamomin tashin kiyama, wato nihayatul alam, littafi da ke bayani akan ƙarshen duniya. Mun tana ko? Wanda mun ce za mu duba yiwuwar mu samu wata rana bayan sallah. Muna nan muna nazarin ranan, sannan kuma da yadda za a samu littafin. A Malam ya ce akwai hadisai da yawa wanda suka zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suke nuni akan tashin kiyaman nan yana da alamomi, kuma akwai alamomin na daga ciki bullowar rana ta yamma, sai fitowar dabba wacce za ta rinka magana da mutane ƙubaila yawmal qiyama, sannan da sauran hadisai da suke bayani akan fitowar dujal da sauran fitintunu da za su faru, saukar Annabi Isa alaihi salam, fitowar Yajuju da Majuju, maganar hayaƙi da zai tunnuƙe sararin samaniya, da iska da Allah ta'ala zai turo wanda za ta ɗauke rayukan mummunai gaba ɗaya, da sauran dai hadisai wanda duk sun bayani akan tashin ƙiyama ya zo, ko kuma tashin ƙiyama yana da alamomi. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Karatunmu na yau za mu tashi kan tambaya na 107, shine ma dalilul imani bil maut. Wani dalili ne wanda yake wajabtar maka imani da mutuwa? Wato da yake kai musulmi ne, dole ka yadda da nasoshi na shari'a wanda suka zo Wanda suke bayani akan wata waƙi'a kuma ka yadda da ma'anar bisa zahirin yadda nassin ya zo. In ba haka ba, ai da musulmi da wanda ba musulmi ba kowa ma yadda akwai mutuwa, ko ba haka ba ne ba? To yanda ake samun bambanci, kai musulmi kana da itikadin idan mutum ya mutu ya fa mutu ne, ba kuma zai sake tashi ba, ko ba haka ba ne? Allahumma sai kuma tashin kiyama idan Allah ya kai mu. Amma akwai 'yan dahariya wanda suke kallon ko da ka ga mutum ya mutu a zahiri a Najeriya, ba wai ya mutu ne murus ba, a canza sheka aka yi masa. Zai tashi ne daga nan a Najeriya, sai ka ga kila an koma da rayuwar shi can Amerika ko Ingila ko kuma Rasha. Har ma sukan ce shi yasa lokaci sai ka ga mutum ya yi maka kama da wani wanda ka taɓa sani, sai to ai shi ne ɗin. Kun gane? Allah ta'ala ya kare mu. Wato idan mutum bai da imani sai ya sha wahala a rayuwa. Imani shi ke sauƙaƙa maka damuwa, ya samar maka da natsuwa. Wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Malam ya ce dalili akan imani da mutuwa, cewa za a mutu, kuma yan an mutu an mutu kenan babu tashi. Qala Allah ta'ala, fadan Allah ta'ala: qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una. Allah ta'ala ce ka ce da su yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, mala'ikar mutuwan nan da aka wakilta shi gare ku cewa zai karɓi rayuwanku idan ajalinku ya yi, to ya tawaffaku, zai karɓi rayukan naku, zai kashe ku. Bayan ya kashe ku ya raba ku da wannan rayuwa ta duniya, thumma ila rabbikum turja'una, sannan ga Ubangijinku ake komar da ku ranar tashin kiyama. Allah ta'ala ya kowa hisabi. Allah ka sami aiki mai kyau. Allah ka cika mana da aiki na ƙwarai. Alaƙar wannan aya da babi shine qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Duk wanda ke bayan ƙasa Allah ta'ala tabbatar zai mutu. Wane ne zai karɓi ransa? Shine wannan mala'ika malakul maut, wanda sunansa a yaren Alƙur'ani da hadisi malakul maut ne. Na fata mun gani. Baya da wani suna da ya wuce haka. Azra'ilu ƙirƙirar mutane ne kawai. Na ba da mun gane. Babu wani mala'ikan mutuwa mai suna Azra'ilu. Kun gane ko? Shi mala'ikan mutuwa sunan shi malakul mauti, mala'ikan mutuwa. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Wa qala ta'ala, a wani wuri Allah ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul mauti wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ta'ala ce kullu nafsin, kowace rai, in dai rai ce wacce aka busa mata rayuwa, Allah ce za'iqatul maut, za ta ɗanɗani mutuwa. Ina fata mun gani. Sannan Allah ta'ala ya ce wa inna ma, abin sani dai, tuwaffawna ujurakum, ana cika muku ladanku ne yawmal qiyama. Ranar tashin kiyama kowa zai je ya cimma abin da ya aikata a duniya. Wannan ayar ya ce ta ce kullu nafsin, kowace rai. To ga wata magana Allah ta'ala ya faɗa dangane da wato tattaunawar ko tambayar da zai wa Annabi Isa ranar tashin kiyama, ko ba haka ba ne ba? Allah ta'ala zai ce wa Annabi Isa: a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Ko me amsar Annabi Isa? Subhanaka. Ko ba haka ne ba? In kuntu qultu ko ta'lamu. To kuma Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
Kun fahimci magana? Allah ya ce kowace rai za ta ɗanɗani me? Mutuwa. Nan kuma Allah ta'ala da ya ce Annabi Isa ya ce ma Allah ta'ala ta'alamu ma fi nafsi? Nafs na Annabi Isa zai mutu. Haka ne? To babban magana. To kaga anan abin da ya kamata mu gane, akwai bambanci tsakanin wannan nafsin da wancan nafsu ɗin. Ina ba da mun gani. Shi yasa ba a fasara ta'alamu ma fi nafsi. Allah ta ce Annabi Isa, ka san abin da ke raina. Ko? Wala a'lamu ma fi, amma ban san abin da ke gare ka ba. Da ba da mun gani. Sai zan ba za a fassara a ce Allah yana da rai. Ko da ka fassara yana rayuwa, rayuwarsa ba irin rayuwarka ba ne. Na ba da mun gani. Saboda haka shi yasa muka ce kullu nafsin, kowace rai wanda aka halitta aka busa mata rayuwa, za ya katil maut, za ta dandana mutuwa. Ina ba da mun gani. Shi nafs da Allah ta ce da Annabi Isa ce wala a'lamu ma fi nafsika, da ya ce a ta'lamu ma fi nafsi, akwai bambanci tsakanin wannan nafs ta farko da nafs ta biyu. Ina fata mun gani. Nafs ta farko rai ne ko rayuwa ce wanda aka halitta. Nafs na biyu rayuwa ne wanda haka yake. Nawa? Na Allah jalla jalaluhu. Ina fata mun bayyana. Wannan dalilin yasa annabi, wannan dalilin yasa da shaidan ya roki alfarmar a jinkirta masa rayuwa ba zai mutu ba, ko ba ga wani ba, Allah ta'ala sai ya ce da shi, bayan ya ce rabbin zurni ila yawmi yub'asuna, ko sai ya ce innaka minal, sai ma a saka ce ila yawmil waqtil ma'lum. To duk wata rai in dai an sa mata rai za ta mutu, kamar da ya tabbata a cikin hadisi, wa nufikha fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Allah ta ce idan muke busa a cikin cikin ƙaho, duk wanda ke bayan ƙasa, Allah ce fasa'ika, za su mutu, illa man sha Allah, banda wanda Allah ya so. Su wane ne Allah ta'ala ya so? Na da gaske aka ce akwai hamalatul arsh, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya. Na daga cikin wanda Allah ta'ala ya so ba za su mutu ba a wannan busan, akwai mala'ika Jibrilu, akwai shi kanshi mala'ikan mutuwar. Allah ta'ala zai kalli mala'ikan mutuwa ya ce dawa dawa suka rage, ko ya ce hamalatul arshi sun rage, mala'ika Jibrilu ya rage, ni ma kuma na rage. Ce karɓi rayuwar hamalatul arshi, sai su mutu. Wannan sai ka gane da Allah ta'ala ya ce akwai mala'iku takwas da suke tauke da al'arshin Ubangijinka, na isuwa ne ba dan da buƙatuwarsu ba. Ina ba da mun gani. Karka je an ce waya hamil arshi rabbika fawqa yawmin samaniya, ka rinka tunanin wasu da tallafa da al'arshin ne haka, ta yanda in suka saki na sama al'arshin zai faɗo. La, akwai al'arshin Ubangiji Allah ta'ala ya halitta, kuma huwa ghaniyun anil arsh. Ko da al'arshi ko babu al'arshi, Allah zai rayu, yana nan a Allahn shi. Na fata mun fahimci. Kamar yadda yake kai ma a irin mustawanka, damar da Allah ta'ala ya baka, kakan dogara, kakan ɗauki wani ya rinka tallafa maka ko ya rinka maka hidima, ba wai dan ba za ka iya ba. Ko ba haka bane? Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala bayan ya kalli mala'ikan mutuwa, shi dawa dawa suka rage, ko har a kai lokacin da mala'ikan mutuwa zai ba da labarin cewa wanda fa suka rage daga mala'ika Jibrilu ne, sai fani, sai kuma kai jalla jalaluhu. Allah ta'ala ya ce wa mala'ikan mutuwa, karɓi ran mala'ika Jibrilu, shi ma karɓi ran shi, ya mutu.
Allah ya tambayi mala'ikan mutuwa, wa dawa suka rage? Ya Allah, ni kaɗai na rage. Allah ta'ala ce, baka ji na ce kullu nafsin za'iqatul maut ba? Ko? Eh, baka ji na ce dan rai sai ta ɗanɗana mutuwa ba, kai ma mutu. Ce zai je wani wuri tsakanin bainal jannati wan nar, tsakanin aljanna da wuta, sai zai zara ran shi da kanshi. Wajen fitar ran zai wani irin ƙara wanda da akwai wani mahaluki a duniya da zai ji ƙarar lasa'iƙa, firgici, razanin ƙarar da mala'ika zai yi, inda akwai wani halittar da ya rage a duniya shi ma zai mutu. Har ma ana cewa zai burin da ya san haka karɓar rai ke da zafi ke da raɗaɗi, da ya ƙara tausayawa, da ya ƙara ragewa wajen karɓar rai musamman mumini. Abin lura dai a nan, in dai an zo duniya komin daren daɗewa za a mutu. Shi yasa wanda ya kashe wani gaggawa kawai yi, ko ba gani ba, da ya bar shi ma zai mutu da kanshi. Karin maganan wani ba sakwaci ko ya ce wanda ke jin haushin wanda ke adda ƙararrun kwana kada shi saurin bugu ne. Ya ce kana yin haƙuri sai Allah ya kashe shi da kashe sai ya mutu ba jidali, ko ba ne ba? Amma kana bugun shi ya faɗi ya mutu sai a ce ka kashe shi. Shi da ka yi haƙuri ƙiris sai ka ji an ce ya mutu, kuma ba kes. Ko akwai kes? Amma ka sa takobi ka make shi ya mutu, ko a karo da 'yan sanda. Tashattatat al-asbab fal mautu wahidun wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi. Hanyoyin mutuwan suna da yawa, amma mutuwar ita ƙwara ɗaya ce. In ba baka mutu da takobi ba a wajen yaƙi saboda Allah, to ka mutu a wani wuri. Allah ya sa mu cika da imani. A wani hadisi annabi ya ce Allah ta'ala na da hanyoyin mutuwa guda 99, 100 ba ɗaya. Ka iya kauce ma 98 don ba su ne ajalin ba, amma ƙwara ɗaya ba za ka kauce mata ba. Kuma kun sani a cikin ɗaya akwai yau da gobe fa. Ko? Baka ciwon komi Allah ya kashe ka. To ba shekaran jiya ake babu labarin wata baiwar Allah ba, wata tirejara cikin tirejarorinmu na local government a tashan jirgi, ko? A tashan jirgi
Ta je ta gaida kuma mara lafiya.
Ta je ta gaida mara lafiya, ashe ita ce gawas. To haka nan rayuwa take, shi yasa kullum ka zan a cikin shiri. Mutuwa rigan kowa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala, wa qala ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Eh, ba suna gwaba mishi ba, suna kaza ko? Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Eh, suna cewa wai annabin waƙi ne, to mu jira shi ya mutu kowa ya huta. Allah ce ka gaya masu tarabbasu, ku jira ɗin ne ma za mu jira tare. A shahid Allah ta'ala ce innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyituna, sannan su ma masu mutuwa ne, za su mutu kai ma za ka mutu. Duka wannan dalili ne akan cewa mutuwan nan akwai ta. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce ma ja'alna li basharin min qablikal khuldi afa in mitta fahumul khalidun. Ko Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, gabananka ba mu sanya ma wani mutum dawwama ba, gabananka ba wani mahalukin da ya taɓa dawwama.
Annabi Adam shekara 1000 yayi ba 50 shekarun da'awa. Annabi Nuhu shekara 1000 yayi ko ba 50 shekarun da'awa. Kafin nan ya yi wasu shekarun, bayan nan ya yi wasu shekarun ko? Amma duk da aka gama, ina aka tafi? An mutu. Saboda haka babu wani mahaluki, Allah ta'ala ce, da muka sanya masa dawwama. Shi yasa afa in mitta, wasu na ta cewa sun kosa ka mutu, to wai in ka mutu fa humal khaliduna, su dawwama za su yi? Shi yasa aka ce murnar mutuwa nan banza. Cikin rasa'in da wani malami ya yi bayan kashe Malam Jafar, Allah ya masa rahma, mun san mutane sun kaskashe biyu, akwai masu baƙin ciki, akwai masu farin ciki. Sai ce tambaye mai mutuwa da mutuwan Malam Jafar, tambaye mai farin ciki da mutuwar Jafar, har huwa fi duniya makhaludi ko? Eh, shi zai dawwama ne a duniyar? Zai dawwama. Ko da haka in kaga wani ya mutu gaje kana dariya, baban su wani ya mutu ko wani ya mutu, daji daɗi za ta zo kanka. Wa tilkal ayyamu ne ai. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man alaiha, duk wanda ke bayan ƙasa, fanin, zai kare, zai zan khabaru kana. Abinda zai saura, wa yabqa wajhu rabbik, wato zatin Ubangijinka ko fuskan Ubangijinka shine zai saura, dhul jalali, wanda yake ma'abokin ɗaukaka, wal ikrami, da kuma karamci. Wannan sifofi ne na Ubangiji, sifa na jalala da sifa na karamci. Shi yasa ma ya tabbata cin hadisi annabi ya ce alizu bi dhikri ya zal jalali wal ikram. Alizu bi ma'ana aksiru. Annabi ya ce a cikin addu'o'inku ku yawaita tawassuli da faɗin ya zal jalali wal ikram. Na fata mun gani. Ya zal jalal, ka yabi Ubangiji da sifarsa ta ɗaukaka, ka yi tawassuli da ya maka ikram, ya maka karamci, don shi karimi. Wannan ayar na daga cikin ayoyi da suke tabbatar da sifar fuska ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yabqa wajhu rabbik. Wasu kaucewa cewa a ce Allah yana da fuska sai ce wa yabqa wajhu rabbik, zatin Ubangijinka zai saura. Eh, zatin ne Allah ta'ala, amma ya amfani da kalmar fuska don ya tabbatar maka da cewa yana da fuskar. Wani iri? Na? Irin wanne? Irin nashi da ya dace da shi. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce kullu shay'in halikun illa wajha. Duk abin da ka gani a duniyan nan halik, zai hallaka, bi ma'ana mayyit, zai mutu. Laraba suna amfani da kalmar hallaka a matsayin mutuwa. Kullu shay'in, duk abin da ka gani, halikun, za a waye gari babu shi, illa wajaha, banda fuskan Ubangiji. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce walau kullu wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Allah ta'ala ce wa tawakkal, ka dogara, alal hayy alladhi, garayayyen nan da la yamut, wanda bai mutuwa. Wa man yatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah shine alhayy. Baka gani ba ran da duk ka ce wani shine gatanka, in ba shi ba za ka rayu ba, in ya mutu mutuwa kake yi? Na za ka ci gaba da rayuwa, sai dai tunda ka riga ka ɗauki jin daɗinka a wajen shi, shi Allah ya barka da, ko ba ne ba, shi Allah ya barka da shi. Tunda dama ka riga ka ƙallafa ma ranka in ya mutu ka mutu, to shi ya mutuwan kwance ne, kai sai kai mutuwan tsaye, tunda ka ɗauka shi ne gatanka. Shi yasa ka saki kowa ka kama Allah kawai. Kada ka taɓa ji a rayuwarka in ba wani ba za ka iya rayuwa ba. Kar ka taɓa jin cewa har dai manzan Allah bar gidan duniya ga ka kana rayu, har kana dariya, har kana bacci, har ka ƙara mata, har ka gina gida.
Duk damuwan da ka shiga na mutuwar manzo Allah, to ya rage kuma? Ai ana son duk wani musiba in ya same ka, matarka ta mutu, ɗanka ya mutu, babanka ya mutu, wane ne ya mutu, ka ji zafi, to ka cina raɗaɗin mutuwar manzon Allah. Annabi ya ce fal musibatu bi, ai musiba na ga rashi na. Yanzu duk musiban nan da ake ciki, da manzon Allah na nan da ba a samu solution ba. To ko yanzu da za a koma sannan shi akwai solution nan. Wa ghairi zalika min al-ayat, malan ya ce da wasun haka na daga cikin ayoyin Alqur'ani ai mai girma. Wa fihi min al-ahadith, a cikin wannan mas'alar akwai hadisai ma la yuhsa, yawan su ba zai kirgu ba. Wal amru mushahid, kuma al'amarin gashi nan kowa na kallo, la yajhaluhu ahadun, ba mai jahiltan cewa ba za a mutu, ko ba ga ne ba. Sai dai matsalar mu kawai in mutuwa ba ta zo kan gaba sai ga kaman ba da gaske ba ne, ko kuma an saba ne dai da ita oho daga dan la'asar ɗin da ake yi in an yi mutuwa, yanzu ba wannan la'asar ɗin. Walaysa fihi shakkun, in dai akan mutuwa ne babu shakka, wala taraddud, babu taraddudi, walakin inadin wastikbar, sai dai kai mutane tsauran kansu da girman kansu. Wala ya'malu ala mawjibi imanihi bihi, babu mai aiki akan abin da imaninsa ya wajabtar masa da shi, wa bima ba'dahu, babu mai aiki da abin da ke, wato babu mai aiki don abin da zai biyo bayan mutuwa, illa ibadallahi al-mukhlasina, sai ba bayan Allah masu idan Allah, Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. In ba haka ba ka rinka kallon irin abubuwa da suke faruwa a duniyan nan. Mutum ya ɗauki makami, ina ji ana fira da wani bafin latin, wai in ya sace mutum 10 insha Allahu sai ya kashe 7, uku ne za su rayu. Kuma abin ban tsoro da ban mamaki, yana maganan shi gaba gadi, kuma yana alfahari shi ya gaji sata, kuma yana fatan shi ma ya gadar ma wasu. Ko ba ku ji ba? Yana fatan shi ma ya gadar ma wasu, a ce shi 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 ya koya musu sata. Wanda ke da imani, wanda ya yarda da mutuwa da gaske, yake aiki da mujib, kuma ya yarda da mutuwan fa, ko tunda ya kashe ya ga an mutu, ko ba haka ne ba? Akwai abokanan aikin shi da yawa an kashe su ya ga sun mutu. Amma ku dubi fakaran da malam yake magana, ya ce ba kowa ne ke aiki don tsoron abin da zai biyo bayan mutuwa ba illa man ibadallah. Shine ma'anar maganar. Ai a matsayin musulmi in ya tuna fa za a mutu kuma akwai tambaya kuma akwai sakamako, ya kamata ya la'asar. To amma idan Allah ta'ala bai wa mutum gyaɗan dogo ba, sai ya rinka kallon lahiran kamar wani fim ne, har ma mutum ya rinka galari. Ai akwai amsa, muna da amsan da za mu ba Allah. Yi mana cikin gwamnoninmu ba akwai wanda yake tattuyin haka ba, ko ba haka ba ne ba? Suna da amsa. Kaga ƙarƙar rashin kunya kenan da rashin mutunci, ƙarke kenan da rashin sanin Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadari. Mutane ba su girmama Allah inda ya kamata su girmama shi ba. Bala ya ce wa nu'min, kuma muna imani anna kulla man mata, cewa duk wanda ya mutu, au qutila ko aka kashe shi, au bi ayyi sababin, ko ya mutu ta kowane irin hanya, kana ya mutu ta kowane irin hanya ne ya kasance, inna zalika bi ajalihi, mutuwan fa da ajalinsa ne, lokacinsa ne yayi. Lam yanqus minhu shay'an, ba a rage mishi, bai rage komi na ajalinsa ba.
Shi yasa na ce mana wanda Allah ya rubuta mashi mutuwa yau, ko a sa bindiga a bindige shi, ko a sa takobi a sare shi, ko meye za a yi mishi, ko a ƙyale shi, in lokacin mutuwan ya yi ƙarfe kaza, wallahi lokacin zai mutu. Ta kowane irin wasila ne. Ina fata mun gano wannan. Ba kamar yadda da Bahaushe yake ya camfa ba, wai akwai bambanci tsakanin mutuwa da kisa. Shi wanda ya mutu kawai ya ciwo ya mutu ko makamantan irin wannan, to wannan lokacin ajalinsa ya yi. Saboda haka zai kwanta a kabari irin kwanciyar mamata, zai shaida rahama in ya cancanci rahama irin rahamar da ke cikin barzahu yake samu, zai shaida azaba irin azabar wanda bai wannan azabar da wanda bai dace ba yake samu. Amma idan kashe shi aka yi, to zai zauna ne a kabari a tsugune. Ku gane ko? Shi ba kwanciya, zai tsuguna ne. Shi yasa aka yi wata tsohuwa da zuwa ka gani ta ja mashi, sun ja mashi tsugunawa. To wai ashe zai tsaya ne, zai tsuguna ne har zuwa lokacin ajalin yayi. Kun fahimci maganar? Saboda haka idan aka kashe shi kuma lokacin ajalin shi faɗi ne, to an ja mashi tsuguno. Saboda haka zai tsuguna ne har sai baɗi, sannan sai ya kwanta. To lokacin ajalin ya yi kenan. Imanin musulmi na gaske, a'a, duk inda aka kai da kashe mutum, idan ajalinsa bai yi ba, ba zai mutu ba. Ko ba ga wani ba? Me yasa ina ga Hassan al-Banna ne ko ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayan nan, aka zo ana ce mishi maƙiya fa sun baza koma, ana neman ka, wanted. Wato sauran mabiya almajiran shi suka zo ana kuka, an sa malam a gaba. Ko ta ko kai fa ake nema, ido a rufe. Da ya buɗe baki, sun shiga cikin damuwa, an shiga cikin tashin hankali, ana jimami. Kalmarsa sai ce: "Innal ladhi yaqbidu ar-ruha fis sama'i la fil ard." Ko sai ce shi fa wanda ke karɓar rai yana sama ne, ba ƙasa yake ba. Yace: "Wa as'alullaha shahadata li wa li auladi." Yace amma ni abin da nake roƙo, ina roƙon Allah ya azurta ni da mutuwar shahada, ni da 'ya'yana. Ga 'ya'yan shi guda biyu tare aka bindige su, bom aka sa musu, cinyan shi ɗaya a saman bishiya aka tsinto ta. A shahid, lokacin mutuwa in yayi, bi ayyi wasila. Shi yasa ganganci bai kawo ajali kamar yadda tsoro da ragwanci bai jinkirta shi. Shi yasa ka tashi kai abin da ya kamace ka, musamman irin fitinan nan da ake ciki. Kawai ka dogara ga Allah, ka ci gaba da hidimanka. Ko ba ga wani? Ka dogara ga Allah kawai, ka ci gaba da hidimanka. In ka ce ka daina fita, to ana biyo mutane gida. Ko ba ga wani ba? In ka ce ka to ina ne ma ainal mafar? Ina ne kake je kana da tsira? Ka san fa martiban da ake ciki a Najeriya, tun daga kan shugaban kasa har zuwa dan autan auta, ba wanda bai cikin tsoro. Ko ba ga wani ba? Ko ka ji shugaban kasa yana da aminci? Hashi. Me yasa kake gani kafin ya zo waje mala'ikun duniya sai sun zo? Ko a duba nan, a kwanta da can, a haska nan, a haska nan. In jirgi ne, kafin ya shiga ai wannan, ai wannan, a haska nan. In Allah ta'ala ya sanya akwai ajalin, to dai ku kalli shugaban 'yan tsaron duniyar Najeriya gaba ɗaya, yadda sai da ya hau saman aka yi bombin ɗin jirgin ta wargaje da su, sun zan khabaru kana.
Ko ba haka ba ne ba? To shi yasa kawai in fitina irin wannan in ta zo, ka yi ƙoƙari ka kyautata imani, ka ci gaba da hidimanka kawai. Allah ta'ala sanya maka laluran zuwa aiki a waje kaza ko zuwa zumunci a waje kaza, je ka ka karanta addu'a. In Allah ya sa ka fada hannun mutanen can, da sanin Allah. In sun kashe ka, da sanin Allah. Ko ba hakika nan ba? Amma kawai ka zauna haka ka ce wai kai ba za ka motsa ba, kana tsoron mutuwa, sorry. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce kullun yajri li ajalin musamma. Kullun, kowa, duk abin da ka gani a duniya, yajri, yana gudana ne, li ajal, wato zuwa ga wani ajali, iyaka musamma da aka aza aka ambata mishi. Idan ajalin ya zo, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah ta'ala ce idan ajalin mutum ya zo, la yasta'khiruna sa'a, ba za a jinkirta musu ba daidai da sa'a guda, wala yastaqdimuna, ko ba za a gabatar musu daidai da sa'a guda ba. Wato ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Kun ga ana ba da labarin wani bawan Allah da aka tura mala'ikan mutuwa ya je ya karɓi rayuwarsa zamanin Annabi Suleiman. Haka ne? Wannan bawan Allah an tura mala'ikan mutuwa ya je ya karɓi kwanansa, amma ya je fadar Suleimanu ya gaisuwa. Ko da ya je fadar Annabi Suleimanu, sai ya ga wannan mutumin da aka ce zai karɓi rayuwarsa a ƙasa kaza, ga shi a fadar Suleimanu. Sai ya ƙura mashi ido ƙuri hakan nan. Ba Allah sai ya tsigan jikin shi ya tashi. Ya kalli Annabi Suleiman ya ce, ya Nabi Allah, man alladhi yukarriru an-nazara ilayya? Ya annaban Allah, wannan da yake ta kallo na fa? Yace mala'ikan mutuwa ne. Algaba ta mana. Kawai ɗan daban angonku ya fito da fate-fate, ka rikice kana ta. Shi wannan da ya fito da fate-fate fa, rayuwa ba ta hannun shi, amma ka ruɗe. To ballantana wannan mai kankat ne, ya za ka sawwara, ya za ka kasance? Ban Allah ya kiɗime. Umarci iska ta kai ni garinmu, ba zan iya zama inda mala'ikan mutuwa ke wajen ba. Aka umarci iska ta ɗauke shi, ta koma da shi can headquarter inda zai mutan a wurin. Yana jira ajalin na isa, mala'ikan na isa. Aka ɗauke shi. Saboda haka idan ajalinka ya zo, inda duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kai mata ja in ja ba. Ba a jinkirta ma kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa. In ta zo ko sai macewa. Haka, haka nan take. Shi yasa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sai dai hadisi ya tabbata, idan Allah ta'ala nufin karɓar ran mutum a wani wuri, sai ya sanya masa buƙata ba zuwa wurin. Sai shi sa zai ga wani kuna zaune. Ina gaya muku wani incident da ya faru da mu a Kaduna. Bawan Allah nan muna zaune ne, an kawo abinci, plate ɗinmu guda. Ya ɗan fara tsakala, sai tattaro naman gaban shi ya ce, ka san ni na da matsala ban cin nama, ci kai. Tun kafin mu gama mitin yana ta azazzalawa da Allah. Idan aka kai ƙarfe 3 a wajen nan akwai matsala. Ashe ukun zai mutu dot. Wallahi ni dai ba zan iya tuna lokacin da ya cire hannun shi a cikin abincin ba. Ya fita. Ko da muka zo hanya sai muka tara ana zaro gawan shi. Ƙarfe 3. Ashe ajali ne. Ashe wajen ne yake target ɗin. Kun gane ko? Wajen yake so ya je.
Kuma Allah ya ce sai ya je wajen. To haka nan dukkanin mu za ga akwai abubuwa da yawa wanda sun faru. Wani ya ciwon ya ce kar a kai shi asibiti, a ce ba za a kai shi ba, dangi a sai daga ƙarke ko a sa a ranja a ce a dai a tafi da shi, ana zuwa kadarkon sarki sai ya cika, sai a ce a juyo. Ashe ajalin na kadarkon sarki ne. Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka a taƙaice waɗannan su ne dalilai akan cewa mutuwan nan tabbas ne za a yi ta, kuma komai rashin hankalin mutum ya san akwai mutuwa. Sai dai kawai mutane suna bambanta, ba kowa ne ke aiki don abin da zai biyo bayan mutuwar ba, sai wanda Allah ta'ala taimake shi. Wani ya yadda akwai mutuwar amma ya ta tsula tsiyan shi kuma ko a jikin shi, ko ba haka ba ne? Ya fa yadda za a mutum dan dai an kashe wani ko shi ma ya taba kisa. Amma kanan saboda Allah ta'ala bai dube shi da har Allah ta'ala bai nufe shi da rahama ba kila. Wanda Allah ta'ala ya duba da rahama sai ga wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, sai wannan ya zame mishi izina, ya zame mishi wasi. In duniya ce kake tarawa, wani ya tara ya tafi ya bar shi, ba kwana bakwai ba gidan shi ya fashi, ‘ya'ya sun lalace, ko ba haka ba ne? A garin nan fa an taba zuwa ana sallan gawa, ‘ya'ya suna faɗa. An fito da gawan, an zo ana a Daidaita Sahu, sai ga rahoto can gasu can suna faɗa, wai ɗaya ya sace kiɗin ɗakin mai gidan. Haka aka yi sallan gawan ba 'ya'yan ko ɗaya a sahu. To wane fitina ya kai wannan? Yasa ka ci kuɗinka kawai, ‘ya'ya Allah ya ba kowa nashi. Mafi yawancin mu da za ga kowa na yana hauma hauma ya tara ma 'ya'ya, shi me aka bar mishi? Bai gaji komi ba sai tarbiyya, ko ba ga ne ba? To kai ma kai ƙoƙari ka ba 'ya'yanka tarbiyya, ka kashe kwabanka na ƙarke. Shi yasa Umar dan Abdulaziz da aka ga alaman zai rasu bai da komi, sai aka tada wasu delegate su je su same shi a dan samu wani a baitul mali, a wani abu a baitul mali a aje dan iyali. Idan ya mutu ba a san yadda rayuwar iyalan shi za su kasance ba. Da aka je aka yi selin mishi aidiyan, ya kori mutanen, ya ce a kira mishi ayan. Ya musu tambaya, shin a cikinku akwai wani wanda yake da haƙƙi a wuyana wanda ban sauke mishi ba? Suka ce babu. Ya ce to so kuke in kwashi kuɗin al'umma in tara muku ku ci? Suka ce a'a. Ya ce to ku sani dukkaninku kuna cikin ɗayan mutane guda biyu ne, ko dai ko bayan ba ni ku zan mutanen kirki ko ku zan mutanen banza. Shi ko ɗa idan ya zan na kirki ne baya sauraron kayan gado. Kun ji ko? Ɗan kirki baya jiran giwa ta faɗi, yakan tashi ya nemi nashi ne, ko ba gani ba? Saboda haka shi in dai ka zama mutumin kirki, wallahi to wallahi salihin ai Allah ta'ala ke jibinta mutanen kirki ko? Yace idan ko mutum ya zama mutumin banza, so kuke na bar dukiya ku yi banzanci da shi? Ku tashi ku ba nuri. Haka nan ya mutu yana khalifan musulmi, bai bar komi ba, bai bar kowa ba. Amma mai ruwaya ya ce da kanshi ya ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Umar dan Abdulaziz wanda aka mutu aka bar su marayu ba su da komi, an zo gangamin fi sabilillahi, ɗayansu na kyautar raƙumi 100 saboda Allah. Shi ɗin da aka mutu ba a bashi ba a bashi ƙarfan fana ba, amma Allah ta'ala ya wadata shi har ya iya ba da sadakar raƙumi 100. A shahid dai shine mu ranka ƙoƙari muna aiki saboda abin da ke biyo bayan mutuwa shine tambaya. Kuma wani abin mamaki ko kuma wani abu shine tun kafin mutum ya mutu yakan gane ina aka yi da shi, kamar yadda za mu ji a karatu na gaba. Kafin mutum ya mutu Zai gane cewa daga nan fa ko dai wuta ne ko aljanna. Dama gidan guda biyu ne ai. In ba mutum a nan yana can. To Allah ta'ala ka sanya mu cikin ashabul yamin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك.